Sharuɗa na rashin amfani da ƙa'idoji da ƙoƙarin cewa ma ƙa'idojin biɗa. Tare da rafkana da cewa ilimin ma in dai da biɗa ne da yadda suke fahimta biɗa, to ilimin ma kanshi, ilimin hadisin ma biɗa, ilimin tafsiri ma biɗa. Haka ne, ulum da yawa kenan za su zama bid'o'i. Wasu da suke ganin su biɗa ne sai su ce biɗa ne hasan, wanda suke kasa bid'o'i zuwa biɗa mai kyau da biɗa makaruhiya, ko kuma biɗa hasana da biɗa sayyi'a. Haka ne. To saboda haka nan, alal akalla ne kuma dai menene, da mu da su mun tafi akan cewa waɗannan ilmomi da waɗannan fannoni, buƙatar ɗan adam da buƙatar waɗannan fannoni na karatun musulunci shi ya haifar da su. Ƙari akan haka, nisan lokacin tahdidi da lokacin da aka faɗi ruwaya. A wurin yan uwa suna, daga lokacin da manzo Allah ya wafati, duk abin da ke nan ruwaya a gurinmu da rayuwar manzon Allah da rayuwar Ahlul Bait gaba ɗaya a shekara 260 ko shekara 250 su ne lokacin tabbatar da mene, lokacin tabbatar da ma'asumin a isar da saƙo da ma'asumin fasararsa, ma'asumin isarwa daga manzon Allah lokacin da zai karɓo wahayi ya isar, ma'asumin fasara farawa da shi da Amirul Mu'minin daga nan bayansa har zuwa Imamul Mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif a gaibatul subra. A gaibatul kubra ya sanya wa hannun faƙiha a lokacin nan asasan fassarorin da tushen fassarorin sun gama. Saboda haka nan ƙa'idojin an riga an aje su. Saboda haka nan faƙihai sai su karanta abinda waɗannan ƙa'idojin, sai su zo su ɗabbaka su a duk abin da zai zo daga baya. To daga cikin su kuwa, abin da ke sauƙaƙa waɗannan ƙa'idoji ɗin, abin da ya zama dole a cikinsu, ɗaya daga cikinsu banda harshe sai ilimin hadisi da ilimin sanin Ƙur'ani mai girma ta fuskar ma'anoninsa, ba ta fuskar ƙira'arsa ba, ta fuskar ma'anoninsa. Haka ne. To saboda haka nan na gaya muku dalilin da in an ce mu tabaratu Qur'an za ku ta ganin shi wala Allah a cikin littattafan sama lokacin da kuka fara karanta littafin fiqh islam, za ku ga da irin haka ake kawo, saboda an riga an gama already, an riga an ƙara wannan bincike din. Kai kuma a matsayin ka na mujtahidi, idan kana son ka yi nazari ko ka bunƙasa masaniyar ka, sai ka je ka bincike a ruwaya da mu'tabara ce ko mu'tabaratu Muslim, Muhammad bin Muslim, Muhammad bin Muslim allati ya kawo hadisi allati warada ruwaya mu'tabara, dan haka ne ya kawo yake sa mata sigar mu'annabi mu'tabaratu allati warada fiha fil mu'tabarati anna imra'ata sa'alat an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, cewa wata mata ta tambaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya Rasulullah, ma haqqu zawj ala al-mar'ati, menene haƙƙin miji ya manzon Allah kan mace? Fa qala, ruwaya ce doguwa, saboda haka wannan kawai an yanko jimlar ne da yake magana fi jumlati ma qala, cikin jimillar abin da ya faɗa. Ga wannan ya so kila za su buƙaci kuma ko ba za su buƙaci. Cikin jimillar abin da ya kawo, sai ya kawo wannan zance din, wala takhruj min baitihi illa bi idnihi, kuma kada ta fita daga gidansa sai da izininsa. Wa in kharajat min baitiha bi ghairi idnihi, in ta fita daga gidan shi ba da izinin, in ta fita daga gidan shi ba, daga gidanta ba da izinin shi ba, la'anatha mala'ikatu samai wa mala'ikatu al-ard, mala'ikun sama da mala'ikun ƙasa za su ringa tsine mata, wa mala'ikatul ghadabi wa mala'ikatul rahma, da mala'ikun fushi da mala'ikun rahma duka za su dace akan tsine mata, hatta tarja'a ila baitiha, har sai ta komo zuwa gidanta. Wannan mu'tabaran ruwaya ce, in ana sa kanta za a same ta cikin Alkafi, juzu'i na 5, shafi na 507, shafi na 507. Illa anna hunaka ijma famma khilafin bayna al-fuqaha, sai dai akwai saɓani tsakanin faqih hawla hudud da'irat hadha al dangane da iyakokin da'irar wannan haƙƙi. Menene iyakarsa, da ina yake fara kuma ina yake kare? Fa hal huwa haqqun mutlaqun Shin haƙƙi ne sakakke gaba ɗaya, am huwa mahdudun bi adam munafatihi da haƙƙin istimta'i, ko a'a, ya iyakanta ne da rashin ya zama haƙƙi ne idan ya zamanto bai kora haƙƙin jin daɗi da ita ba, wanda haƙƙi ne wanda za mu zo magana a kansa. Shi yana da haƙƙin ya ji daɗi da ita. To saboda haka wannan haƙƙi na istimta'i, da lokacin da ba a kore shi ba ne kawai haƙƙin ya, a lokacin kai da ya zamanto an kore ne haƙƙin ya tabbata, banda lokacin da ba a kore wannan haƙƙin istimta'i din ba, fa dhahaba ba'd minhum ila al-awwal wa dhahaba al-ba'd al-akhar minhum ila al-thani. Wasu sai suka tafi zuwa ga wannan faɗa cewa wannan haƙƙi ne wanda yake mutlaq a kowane hali, sawa ya yi karo da haƙƙinsa na jin daɗi da ita ko bai yi karo da haƙƙinsa na jin daɗi da ita ba, ta fita, bai halatta ta fita daga gidansa ba mutlaq. Wasu suka ce a'a, lokacin da bai halatta ta fita daga gidansa ba da izininsa ba shine a fitan da zai kore, zai munafati ga haƙƙinsa na istimta'i, da wani lokacin da ya haramta. Amma idan ba bai karo da haƙƙinsa na jin daɗi da ita ba, to babu komai. Wala yakhfa anna alladhina dhahabu ila al-awwal lam yaj'alu haqqan mutlaqan li kulli ma lil kalma min ma. Sanannen abu ne kuma fa cewa waɗanda suka tafi ma akan haƙƙin itlaqi, suka yi itlaqin wannan haƙƙi cewa haƙƙin na mutlaqi ko ta halin kaka ne, to lam yaj'alu haqqan mutlaqan li kulli ma lil kalmati min ma'ana, bai sai ba su sanya shi a matsayin haƙƙi ko ta halin kaka da dukkan abin da wannan kalma ta itlaqi take nufi ba. Bal istathnu minhu hala ad-darura ash-shar'iyya wal 'urfiyya. A'a, sun toge halin lalura na shari'a ko lalura na al'ada. Idan aka samu lalura da zai sa ta fita ba izinin shi, za ta yi fita ba. Kama law kana zalika al-ada'i wajib. Kaga da darura shar'iyya, kamar in ya zama to za ta je ta sauke wani wajibi ka hajjin Islam misali, kamar hajjin musulunci misali. Na ma ga malamin da aka tambaye shi a amr bil ma'ruf wa nahy munkar, idan ya tsaya akan matar aure, ga munkari ana aikatawa, ita ce kadai za ta iya fita ta je ta yi hani da wannan munkar, ko wani ma'arufi da za a yi umarni da shi, ita ce kadai wadda za ta iya zuwa, ba wata hanya da za a iya warware wannan. To ga kuma mijinta baya, kuma idan aka yi jinkiri sai ya dawo ta nemi izinin shi, wannan a wajabcin zai zama to ya samu tsaiko, sai ce za ta iya fita wannan, saboda ya zama mai, ya zama darura shar'iyya, za ta iya fita don ta je ta yi amru bil ma'ruf ko nahyi anil munkar, hana mummuna. Wato amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar ya fi wannan haddin. Haka ne, au tadawi fil mustashfa, ko idan za ta tafi neman magani a asibiti, fi suratul darar, a lokacin da take cutuwa, al-muqtadda bai cutuwa wanda wato ba za a iya kau da kai daga gare shi. Amma dan ɗan cutar ne, da ɗan ciwon kai ne, kan adam ne, na fita kaya ta soke ni, ko ana girki na dan taɓa wuta, ko ka na ƙananan abubuwa. Da nan da mana ki fita ba kin je asibiti, a suka ce wannan matsala ce. Wannan la'ana ɗin da ake zance na, amma idan ya zama cewa akwai darar mu'tadda bihi, to za ta iya fita. Walam yakun zawji ya'zan bil khuruj fi kila al-halatayn, kuma ya zamanto a duka wa fi kila al-halai, ya zamanto a duka wannan halayen biyu, sai ya zama miji ya ki ba da izini, bai ba da izinin a fita a wannan halin ba, to za ta iya fita. Kama lam takun mu'alaja, kamar idan ta zamanto, idan mace zamanto mu'alaja, yana kawo fatawoyi da yawa, saboda haka nan na goce ba buƙatar fatawoyin malamai. Al-mawqif mumkin ila bil khuruj, ya zamanto mu'alaja din ba zai yiwu ba sai in an fita mun gaira izini, ba da izinin shi ba. Amma za ta iya samun izinin sa ko ta waya, to wajibi ne ta buga ta nemi izinin sa cewa a ban da lafiya, na san da asibiti, ka bani izinin fita, ya ba ta izini. Haka ne, amma idan ya zama to babu dama, to za ta iya fita ba izinin shi a wannan siga. Alhaqqu thani at-tamkin, haqqu tamkin, wasu suna kiran shi da haqqul istimta.
Wato tamakkana kanka.